Duk abin da aljannatai aka faɗe su a cikin littattafai da yake mai ilimi ne, sai da ya samar da su a cikin wannan lambun. ‘Ya'yan itatuwa ne, tsuntsaye ne, mata, komai komai da komai ya samar. Ran da ishela a duniya sarakuna suka zo zai kaddamar da wannan lambun, zai shiga ya kaddamar da shi duniya ta gani a ranar ta sannan kai ba ma waɗannan ilimin ba, hata yare da muke yi.
Yaruka nan.
Yaruka, mun koma linguistics yanzu. Yare da kake ji, da yawa malamai sun kawo kissar Annabi Adam ya ci ɗan itaciya amma bai haɗe ba, mala'ika Jibril ya riƙe masa wuya. Wannan shine Adam's apple. Wannan abun shi Tura suke cewa Adam's apple. Wannan abun to sun ce ana aka riƙe shi, kuma da aka riƙe ɗin sai ya dinga fitar da yare daban-daban daban-daban daban-daban. So da haka yaren duniya gaba ɗaya sama da 2000 kenan a yau ya fito daga jikin Annabi Adam, daga harshen Annabi Adam alaihissalam. Wannan research ɗin malamai ne suka faɗi haka. Ka gane? So da haka sun ce daga Annabi Adam. To research kuma na biyu shi ma abin da ice, akwai wani abu da aka yi ana ce masa Tower of Babel. Tower of Babel ma'ana hasumiyar Babila. Babel Turanci ne, Babila Larabci ne, Babylonia Turanci ne, Shinar Ibraniyanci ne. Duk sunan waje ɗaya ne, kudancin Iraki. To akwai wani abu da aka gina, Tower of Babel, ma'ana bayan dufana mutane sun taru wai suna gina gini, ma'ana tower, hasumiya, wai za su je su tadda inda Allah yake. Ka san da yawa mutane akwai tunaninsu Allah yana sama. So da haka za su yi gini wai su je fitar da inda Allah yake a sama. Ka gane ko? Ka ga Lamaruzu ma yayi wannan tunanin, wanda ya ɗauki a mikiya isa nama a jikin mashi. Ka gane? Idan ta kai caka za ta ɗauki naman sai ya zungura shi gaba, da haka ya je sararin samaniya. Shi ma zai je wai kashe Allahn Ibrahima, wa ya zubillah. Ka gani? Haka shi ma wannan yayi, Fir'auna shi ma yace zai yi gini har sama wai zai tadda inda ubangijin Musa yake. Ka gane ko? To shi ma haka wannan Tower of Babel ɗin suka haɗu suna gini wai za su je inda Allah yake a sama. Sun yi ginin tower ɗin yayi tsawo. To sai Ubangiji ya turo mala'ika. Ka gane? Sai kowanne ya sa mai yare daban-daban, ma'ana wannan yaren da yake daban, wancan yaren da yake daban, wancan yaren da yake daban. Maimakon su sami unison na language, yare iri ɗaya, dan aikin su ya kyau, sai kowa aka sa masa yamutsi na yare. Kowa yaren da yake wannan baya ji, wannan baya ji.
An samu gap.
An samu communication gap. To wannan communication gap din shi ake kira da Babila. Yamutsin yare shine Babila, shine Babel, shine Babylonia, shine Shinar. To da aka samu su wannan yamutsin sai suka kasa fahimtar juna, shi yasa ba su gina wannan hasumiya zuwa sama ba. So da haka yare da aka samu daban-daban na duniya ya samu asali daga ginin hasumiyar me? Daga ginin hasumiyar Babila. Wannan ma research ya tabbatar da wannan na linguistics. So da haka Iraki kaga nan ma tana da wani tushe da wani asali na ilimin yarurruka na duniya gaba ɗaya. Kaga bayan wancan kimiyya, fasaha, engineering, law, ga kuma linguistics. Daga ina? Daga Iraki. Daga Iraki. Kuma a jikin linguistics ilimi dubu nawa aka fitar?
Bila adadi.
Bila adadin, bila adadin. Ko da haka Iraki lallai abu dubawa ce idan kana magana tarihinta da kuma wato duniya gaba ɗayanta. Kuma a Iraƙin nan da kake gani, shi yasa a yanzu ake mamakin ya Iraki take kaman haka, ya Iraki bata fi kowace ƙasa ma ci gaba ba. Eh, ya take kaman haka? Me ya jawo? Me dalili? Akwai ƙasashe irin su Iraƙin da suka kawo ci gaba a da, wanda yanzu ake ganin sun kwanta, kamar irin su Girka.
Greek.
Greece su ma sun yi zubar ilimi a duniya. Girka sun yi zubar ilimi, amma yanzu sun kwanta dama, ba ma a maganar su.
An manta.
Eh, ba ma a maganar su.
Sai an ci karo da kalmomin a ce wannan kalmar Girka ce.
Eh, Kalmar Girka ce ba?
Greek word.
Eh, Greek word. To haka su ma fa Iraki yanzu sun kwanta dama, Ana mamakin ya aka yi, me ya faru Iraki ta zama haka.
Me yasa?
Me yasa? Kuma Iraki ta yi malamai, ka gane ko, na addini manya-manya a Iraki. Ta yi sahabbai manya-manya a Iraki, bayan annabawa, ka gane ko, da kuma sarakuna. Duk abin da kake takama da shi a duniya, Iraki ta yi. Ba na manta, a Iraki an gina wata aljannar duniya lokacin Bukutu Nasar. Ya gina aljanna Ta duniya.
ta duniya.
Duk abin da aljannatai aka faɗe su a cikin littattafai da yake mai ilimi ne, sai da ya samar da su a cikin wannan lambun. ‘'Ya'yan itatuwa ne, tsuntsaye ne, mata, komai da komai ya samar. Ran da ishela a duniya, sarakuna suka zo zai ƙaddamar da wannan lambun, zai shiga ya ƙaddamar da shi duniya ta gani, a ranar ta yi ƙasa. Eh, ai Allah ba inda bai iya ba. Ai Allah abin da baya so kenan, alfahari. A ranar lambun ya ƙasa har yau. Lambun Babila babu shi, babu labarinsa, ya tafi kenan. Lambun Babila ya tafi.
Sai dai na magana, sai tarihi.
Sai tarihi. Wa ma ya san inda za a gan shi? Ko archaeologists sun yi, alal misali, digging, kila ba su iya samun sa ba, lambun Babila. Sannan kuma Iraki nan da kake gani, akwai wani sashi na Judi da yake a Iraki. Kasan jirgin Annabi Nuhu ya sauka a ina? A Judi. Wastawat alal Judi, ko wastawat alal Judi, wakila bu'ada liqaumiz zalimin. Shi jirgin Annabi Nuhu ya sauka a Judi. Ina ne Judi? Judi wani wuri ne tsakanin a Iraki da Turkiya.
AMC Hausa, hasken al'umma.